Jama'a masu kallon AMG Hausa TV, ina muku barka da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku gyara wasu 'yan matsaloli da suke damun ku a WhatsApp. Wannan bidiyon gabaki ɗinsa ba zai wuce minti 1 ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu tafi zuwa cikin WhatsApp. Wasu da dama in suna amfani da WhatsApp ɗinsu yana ba su matsala kaman haka. Sai ka zo za ka buɗe link a ciki, sai ke ce maka ba zai buɗe ba. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani. To yadda za ka yi ka gyara wannan matsala in ka fuskanci ta shine, za ka tafi zuwa cikin setting ɗin wayanka, sai ka shiga wajen da aka sa maka application and management. Daga nan sai ka shiga cikin all apps. A ta sama za ka ga wani ɗigo ƙwaya uku, sai ka taɓa. Daga nan zai fito ma da waje kamar haka, sai ka danna recent all application. To in ka danna shikenan, in ka koma cikin WhatsApp ɗinka, duk link ɗin da ka taɓa za ka ga ya buɗe maka. To amma in kai haka za ka ga lambobinka sunayen ya bar kansu. To ya za ka dawo da sunayen shine, za ku zo ku danne kan application ɗinku na WhatsApp ɗin. Zai nuna muku application information, ka shiga wajen da aka ce maka permission, sai ka ba su allowing ga baki ɗaya. In ka zo ka shiga cikin setting, sai ka zo ka shiga wajen da aka saka maka account, sai ka zo kan Gmail ɗinka, sai ka zo wajen da aka sa maka synchronizing, sai ka kashe shi, sai ka kunna. Sannan sai ka koma cikin WhatsApp ɗin naka, sai ka shiga kamar zaka tura wa mutum abu, misali kamar zaka ɗauko sabuwar namba ka mata magana. A saman nan ga wasu ɗigo uku ka taɓa, sai ka taɓa refresh. To in ka bar shi ya gama refresh ɗin, sai ka kashe wayan naka ka kunna. Kana koma za ga WhatsApp ɗinka ya dawo daidai, kuma lambobi ma sun hau kai. To wannan bidiyon kenan. Insha Allah zan ke kawo muku bidiyoyi mai minti 1 a kullum ko kuma dai a duk lokacin da ya samu. Na gode, ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV.